Wasiya da jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, domin tsoron Allah shine mafi alkhairin tanadi da mutum zai yi ma kansa a duniya da lahira. Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guzuri na zuwa lahira, amma ku san guzuri mafi alkhairi da za ku yi shine tsoron Allah. ‘Yan uwa masu girma, ibada mafi girma, ibada mafi daraja ita ce neman ilimi. Domin neman ilimin nan da shi ake sanin halal da haram. Neman ilimin nan ta hanyarsa ake iya bauta ma Allah yanda ya dace. Shi yasa ilimi ya fi kowanne ibada daga cikin ibadu, domin sai da shi ake kowace ibada. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Wai shin har waɗanda suke masu neman ilimi suna zama ɗaya da wanda ba su neman ilimi? Wannan shi ake cewa al-istifhamu at-taqriri, ai la yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Ba sa taba zama ɗai masu neman ilimi da wanda ba sa neman ilimi. ‘Yan uwa masu girma, tare da daraja ta wannan neman ilimin, amma da yawa daga cikin mutane suna faɗawa a cikin kurakurai wajen neman ilimi. Wanda yasa a yau nake so in faɗakar da mu wasu daga cikin kurakuran da muke a wajen neman ilimi. Za mu faɗe shi ne ba don komai ba sai don gyara kayanka, ba zai taɓa zamantowa sabke mu raba ba. ‘Yan uwa masu girma, yana daga cikin kurakuran mutane a wajen neman ilimi shine fasadun niyya, rishin kyautata niyya a wajen neman ilimin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin da muka karanta, duk wanda ya nemi wani ilimi wanda shi wannan ilimin ba a neman duniya da shi, wanda shi wannan ilimin da shi ne ake sanin Allah, ya neme sa ba don komai ba sai don wata dauɗa ta duniya, to Allah Maɗaukakin sarki zai haramta masa hatta jin ƙamshin aljanna ba ma ya shige ta ba. Kenan mu gyara niyya a wajen neman ilimi. Idan za ka nemi ilimi, ka neme shi don Allah, ba don a yabe ka ba, ba don a ce ka iya ba, ba don ka yi jayayya da mutane ba. Kuskure na biyu a fagen neman ilimi shine adamu al'amalu bih, adamu al'amali bil ilmi, rishin aiki da ilimin. Babbar manufa ta neman ilimi shine ka yi aiki da shi in ka neme sa. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana daga cikin mutane uku wanda da su za a hura wuta, da su za a fara jeho mutane a wuta, mutum guda uku daga cikinsu manzon Allah ya ce wanda ya nemi ilimi bai yi aiki da shi ba. Shi yasa malamai suke cewa al-ilmu wa balun ala sahibihi illa man amila bih. Shi ilimi bala'i ne ga ma'abocinsa sai wanda ya aiki da shi. Idan baka yi ilimin ba baka tsira ba, kuma in ka yi ilimin baka yi aiki da shi ba kuma baka tsira ba. Me mahuta? Ka yi ilimin kuma ka yi aiki da shi. Idan muka ce aiki da ilimi, duk abin da ka sani ilimi ne. Ka san zina haramun ce, to kana da ilimi akan wannan. Ka san ƙarya haramun ce, kana da ilimi akan wannan. Ka san zalunci haramun ne, kana da ilimi akan wannan. Kenan bai shahi malumai kawai ba. Ƴan uwa masu girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi Yahudawa, a ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Wanda baya aiki da ilimi zai shiga a cikin ƙungiyar Yahudawa. Kuma ya ce kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Yayi girma a wajen Allah laihi ku kasance ba ku aiki da abin da kuka sani. Ilimin mai amfani shine wanda zai ƙara ma mutum tsoron Allah. Shi yasa wani mai hikima yake cewa hayatun bila ilmin hayatun dhamimatun wa ilmun bila taqwan fa umrun mudayya'u. Rayuwa ba ilimi mummuna ce, shi kuma ilimin da ba a aiki da shi to kuma ma rashin sa. In uwa masu girma, daga cikin kurakuran mutane a wajen neman ilimi shine akhdhuhu min ghairi ahlihi. Neman ilimin a wajen malaman da ba su cancanta ba a nemi ilimi a wajensu. Al-imam Ibn Sirin yake cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Shi ilimi shine addini gaba ɗayansa, don haka ku dubi wanda ya dace ku nemi ilimi a wajensa.
Ba duk wanda ya hito yana karantarwa ba ne ya dace ka nemi ilimi a wajensa. Wanda ya dace ka nemi ilimi a wajensa shine wanda yake aiki da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Ma'anar wannan ayar shine ku kasance masu aiki da abin da kuke karatu na Alkur'ani. Ma'ana kenan malamin da ake karatu a wajensa, ake ɗauka ilimi a wajensa, shine mai aiki da Alkur'ani, shine mai riko da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ya fassara Alkur'ani. Malami mai jin tsoron Allah, malamin da yake da ilimin abin da yake ilmantar da al'umma da shi. Don haka mu yi taka tsantsan a wajen wanda muke sauraro ko wanda muke ɗaukan ilimi a wajensu. In uwa masu girma, yana daga cikin kurakuran mutane a fage na neman ilimi shine tadyi'ul awqati fi ma la yufid. Ɓata lokaci a cikin abin da baya amfani mutum, ɓata lokaci akan waya, ɓata lokaci a cikin réseaux sociaux, ɓata lokaci a wajen bin malaman da aikinsu shine sukar 'yan uwansu, ɓata lokaci a cikin gardama. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakara wa arada shukura. Shine wanda ya sanya dare da yini dan saboda masu son su yi tunani su yi. Idan aka ce tunani ko yana ilimi yana shiga a ciki, domin shine asalin tunani, shine asalin ilimi, shine asali. Domin karatu ana yin shi ne da tunani, ana yin shi ne da ƙwaƙwalwa. Kenan Allah ya ce ya sanya dare da yini ne don saboda waɗanda suke so su yi amfani da shi, su yi amfani da shi a abin da zai amfane su. Ɗaya daga cikin masu hikima yake cewa alwaqtu aghla min al-yaquti wadh-dhahabi wa nahnu nakhsiruhu fil lahwi wal la'ibi. Yace lokaci ya yi tsada akan gold da diamond, akan zinari da diamond. Yace sai dai kash, mu muna tahiyar da lokacin, muna ɓata shi a cikin wasanni da abubuwan da ba su da amfani. Sai ce wa sawfa nus'alu anhu inda khaliqina yawmal hisabi bi dhaka al-mawqif an-nashabi. Yace wannan kuma lokacin za a tambayi mu game da shi a ranar alkiyama. Kuma wannan ishara ne zuwa ga hadisin manzon Allah da yake cewa la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Babu wanda zai gushe gaban Allah face Allah ya tambaye sa game da abubuwa guda huɗu. Daga ciki an umrihi fima afna, ai an waqtihi fima afna, lokacinsa a ina ya sasa. Mu kula da lokutan mu, mu kula da lokutan mu. Ƴan uwa masu girma, daga cikin kurakuran mutane a wajen neman ilimi, hasadul aqran, shine hasadar abokan karatu. Hasada mummunan ciwo ne wanda in kana da shi kullum burinka shine kashi mutum yayi kuskure. Yanzu idan akwai wanda yake hasadar mai huɗu ba a wannan wurin, shi abin da yake saurare shine an yi kuskure, kuskuren kawai yake ji, duk abin da za a gai na amfani baya ganin sa. Hasada ke sa haka. Kullum ƙoƙarinka ka ga sharrin mutum, kullum ƙoƙarinka kuskuren mutum, tasayyudul akhta. Hasada ke sa kullum ƙoƙarinka ka yi ma mutum makirci, kullum ƙoƙarinka ka ga mutum ya tozarta, ya kumyata. Wanda ko wannan shine halin sa, tabbas ko yana a cikin halaka. Hasada mummunar ɗabi'a ce wadda ta ci karo da yadda da ƙaddara, wadda Allah ya sha kunno mu akan ta, ya ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Ko suna ma mutane hasada ne akan falalar da Allah ya ba su. Wannan shi ake ce ma al-istifhamul inkari, tambaya ce ta shan kunne da cewa ba a so kai haka, ba wai tambaya bace da ake so ka ba da amsa. Dan me yasa za ku riƙa ma mutane hasada akan falalar da Allah ya ba su? Shi yasa malamai suka ce mai hasadar wani kaman Allah ne yake ma rashin kumiya, domin ya ce bai yarda da abin da ya ma wancan ba, dan me yasa zai ma wancan kaza? Kamar yana zargin Allah da ya tsora abu a inda bai dace ba. Mu kasance masu son juna ya ku ɗaliban ilimi, masu neman ilimi. Kada kai ma kowa hasada da falalar da Allah ya basa, shi yasa Allah ya ƙara maka, kai ma Allah ya baka. Amma in hasada ka sa gaba, to kullum zaka ga shi Allah yana ɗauka shi kuma kana yi ƙasa. Wannan ba a fage na ilimi ba, a fage na rayuwa gaba ɗaya, 'yan kasuwa ne, ma'aikata ne, da abin da ya kama da haka.
Abu na ƙarshen uwa daga cikin kurakuran mutane a wajen neman ilimi shine al-istihza'u bil mu'allimi wa adamu ihtirami. Yi ma malami izgili wanda kake karatu a wajensa, ko yi ma malumai izgili da rashin girmama su. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta musulmi kowanne iri ne ka yi masa izgili, ka raina sa. To ina ga malami wanda yake son alkhairi gare ka? Ina ga malami wanda kullum yake maka nasiha, yake ƙoƙarin nuna maka kuskurenka? Ina ga malaminka wanda yake a matsayin ma'aifinka da yake tarbiyyanka? Shi yasa manzo Allah yake cewa laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'rifu li alimina haqqa. Baya daga cikin mu musulmai na gari dukkanin wanda baya girmama malumai, bai san haƙƙin malumai ba, baya sabke haƙƙin malumai akan shi, shine girmama su. Domin su a matsayin annabawa suke, maimakon annabawa suke a ban ƙasa. Abin da ya kamata amma annabawa na girmamawa a yi musu, matuƙar abin da suka kasance suna a kai daidai ne, ba kuskure ba ne. ‘Yan uwa masu girma, musan da cewa ilimi baya samuwa sai ta hanyar gyaran niyya da roƙon Allah ya arzuta ka ilimin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kansa mai Allah ya ce masa? Wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ya ƙara mini ilimi. Ka roƙi Allah kuma ka zage damtse wajen neman, da ƙoƙarin kula da lokaci, da lazimtar malumai, lazimtar halartar wuraren malumai, wuraren da malumai suke ba da ilimi. Neman ilimi gaba ɗayansa a ciki ne alkhairi yake, rishin neman ilimi sharri a gaba ɗayansa a ciki yake. Mu kasance masu neman ilimi, masu ƙoƙarin sa ɗiyanmu ilimi, kuma ilimin nan baya da ƙarshe, ana neman sa gaba ɗayan rayuwa ne. Komi tsohonka kana buƙata zuwa ga ilimi. Muna fatan Allah ya arzuta mu da ilimi mai amfani, ya kuma ba mu haƙuri a wajen nemansa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.